Labari da ɗumi-ɗuminsa, 'yan ƙasan Israel suna gudu ta tekun Jordan, suna hawa jirgin ruwa suna gudu ta tekun Jordan saboda makaman da mai linzami da drone, jirgi matuƙa da ya ringa musu lugudan wuta a daren jiya a ƙasan Israel. Hankalinsu ya tashi matuƙa saboda irin tashin hankalin da suka gani a daren jiya. Daman ƙasan Iran ta yi magana, ƙasan Iran ta ce za ta harba makaman da ba ta taɓa harbawa ba wanda zai rikita ƙasan Israel a jiya, saboda Israel ta kashe musu manya-manyan hafsoshin sojojinsu. Wannan ya tunzura ƙasan Iran ta yi amfani da drone na yaƙi, jirgi mara matuƙi guda 380, sannan kuma sun yi amfani da hypersonic missile Fatah, suna kiran shi da yarensu Fatah, Fatatu, sun yi amfani da shi guda 100 sun harba ƙasan Israel. To abin da ya bada mamaki kuma shine su ƙasan Israel suna ikirarin cewa suna da Iron Dome, that is air defense system na Iron Dome nasu, cewa yana amfani akan cewa Iron Dome nasu shi yana tare duk wani makamin da ya shigo ƙasansu. Abin mamaki kuma ba su yi nasara ba, babu Iron Dome ƙwaya ɗaya wanda ya tare wani makami da ya taho daga ƙasan Israel. Duk ya yi amfani da makarantansu da ake koyan nuclear weapons ya rushe ta gaba ɗaya. Sannan kuma yadda na gaya muku, mutanen ƙasan Israel sun mutu da yawa a wannan yaƙi. Sannan kuma shugaban ƙasan Israel na Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗi cewa kar wani gidan rediyo ko gidan TV su yaɗa labarin da yake faruwa a daren jiya. Ya rufe duk wani gidan rediyo da bada labari, gidan TV ko wani ɗan jarida ya bada labarin abin da ya faru a daren jiya. Saboda daren jiya sun rasa mutane da yawa, sun rasa sojoji da yawa, sun rasa 'yan ƙasansu da yawa, sun yi asaran manya-manyan wurarensu na ƙasa, sun yi asaran shi da yawa a daren jiya. So labarin ba a yaɗa shi ba, babu wani gidan rediyo da ya yaɗa asalin labarin abin da ya faru jiya. Sai dai kawai an ga yanda shi wannan missiles ɗin, shi wannan hypersonic missile ɗin, yanda ya ringa sauka a ƙasan Israel. An yi amfani da na'ura an gan shi saukan shi, an ga saukan shi, amma ba a ga abubuwan da ya asara ba. To amma ana kyautata zaton cewa saboda mutanen da suka mutu da asaran da suka yi, shi yasa suka ƙi nunawa a duniya, saboda hankalinsu ya tashi matuƙa abin da ya faru a daren jiya. Sun rasa, suna neman taimakon agaji na gaggawa. 'Yan ƙasan kuma suna ta gudu suna barin ƙasan, suna shiga jirgin ruwa ta tekun Jordan. Kun san Jordan suna maƙwabta da ƙasan Israel, suna wucewa Jordan ko ina za su je oho, don ba inda za su karɓe su sai ƙasan Jordan, saboda ƙasan Jordan ma suna goyon bayan ƙasan Israel. Larabawa ne, amma Larabawa wanda suke goyon bayan Yahudawa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina in kuna neman videos makamancin haka. Ku danna subscribing, zan ringa zuwa anjima zan kawo muku cikakken labarin.